Sabuwar matsala ta afka yankin Ɗandume da ke ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar Katsina a daren Litinin 25 ga watan Janairu shekarar ta 2026. Rahotanni daga mazauna yankin sun bayyana cewa jami'an tsaro sun kai ɗauki cikin hanzari, lamarin da ya tilastawa maharan tserewa ba tare da sun yi mummunar ɓarna ba. Sojojin ƙasar nan sun samu nasarar daƙile harin 'yan ta'adda da suka kitsa kaiwa a Ɗandume bayan samun bayanan sirri. A saƙon da Bakatsine ya wallafa a cewa martanin gaggawa da jami'an tsaro suka yi Ɗandume ya hana faruwar abin da zai iya zama bala'i. Wannan ya nuna muhimmancin bayanan sirri da haɗin kai da al'umma. Sai dai duk da wannan nasara, wasu mazauna Ɗandume sun shaida cewa har yanzu mutane na cikin fargaba, suna kwana cikin shiri. Sun ƙara da cewa ga gwamnati da ta ƙara tsaurara matakan tsaro, musamman a hanyoyin da ke da haɗaka da ƙananan hukumomi. Bayan ficewar 'yan ta'addar daga Ɗandume, rahotanni sun ce 'yan bindigar sun sake haɗuwa tare da kai hari a ƙauyen Cibauna da ke ƙaramar hukumar Funtuwa. A nan ne aka rawaito kisan fararen hula, sace wasu da dama da kuma wawashe dukiyoyin jama'a. Wannan lamari ya sake tayar da hankalin al'umma, musamman ganin cewa yankin na daga cikin wuraren da aka taɓa ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindigan. Majiyar ta kuma ƙara da cewa abin tambaya a yanzu shine ta yaya 'yan bindiga ke yawo daga ƙaramar hukuma zuwa wata ba tare da shinge ba, kuma ina yarjejeniyar zaman lafiyar suka dosa? Sannan a baya.